TV, barkanmu da wannan lokaci. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin rahotanni na musamman. Shirin da gidan talabijin na Tauraruwa ya saba ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. A cikin shirin namu na wannan lokaci muna ɗauke da rahoton wata ziyara da tawagar ƙungiyar Academic Ambassador suka kai wa Injiniya Rabi'u Sulaiman Bichi a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. An gudanar da taron baje kolin al'adun gargajiya a Jami'ar Bayero. Daga jihar Jigawa a tarayyar Najeriya, an gudanar da rabon tallafin marayu. Waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafi cikin shirin namu na wannan lokaci. Sunana Sa'adatu Salisu, zan gabatar da shirin, amma kafin mu shiga cikin shirin za ku dakace mu domin mu karɓi wannan saƙon. Idan mun dawo sai mu ɗora. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne mai girma manajin darakta na Haɗeja Jama'are, Injiniya Rabi'u Sulaiman Bichi, ya karɓi bakuncin shugabannin ƙungiyar Academic Ambassador for Good Governance ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar na ƙasa, Dr. Yusuf Salihu. A yayin wannan ziyara, ƙungiyar ta bayyana godiyarta ga manajin darakta bisa irin jajircewar da ƙoƙarin da yake yi wajen tallafawa ci gaban al'umma, musamman a fannonin da suka shafi noma da samar da ayyukan yi ga matasa. Shugaban ƙungiyar ya kuma tabbatar da cewa za su ci gaba da bayar da haɗin kai da goyon baya ga ofishin Haɗeja Jama'are domin ci gaba da kawo sabbin tunani da dabaru masu amfani wajen taimakawa al'ummar jihohin Kano, Jigawa da Bauchi. Haka kuma an jaddada muhimmancin wayar da kan al'umma akan noman rani na zamani, wanda ofishin manajin daraktan ke ta ƙoƙarin bunƙasa shi domin ƙarfafa matasa su rungumi aikin noma a matsayin hanyar samun ci gaba da dogaro da kai. Ziyarar ta gudana cikin nutsuwa da fahimtar juna, inda suka yi alkawarin ci gaba da haɗin kai don tabbatar da cikar manufofin gwamnati wajen tabbatar da abinci mai yawa da ci gaba a ƙasa baki ɗaya. Cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai Mustapha Muhammad ya fitar, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo sun halarci sallar jana'izar mai bawa gwamnan shawara na musamman akan harkokin gine-gine, Injiniya Ibrahim Ibrahim Sisi, wacce aka gudanar tare da ɗimbin jama'a. An gudanar da sallar jana'izar ne a fadar mai martaba Sarkin Kano a ranar Talata, ƙarƙashin jagorancin Wazirin Kano Alhaji Sa'ad Shehu Gidado. Sanarwar da babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan Malam Mustapha Muhammad ya fitar ta bayyana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi matuƙar katsuwa da baƙin ciki da labarin rasuwar Injiniya Sisi. A cewar sanarwar, Injiniya Sisi abokin ƙuruciyan gwamnan ne wanda aka san shi da hali nagari da gaskiya tun yana ƙarami. Gwamnan ya bayyana cewa marigayi Injiniya Sisi ya bar gibi mai wahalar cikewa, ganin ƙwarewa da jajircewa wajen tallafawa shirye-shiryen wannan gwamnati domin ƙarfafa gudanar da mulki da haɓaka ci gaban gine-gine a faɗin jihar. A ƙarshe gwamnan ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa kurakuransa ya kuma karɓe shi cikin mafi girman matsayi a Aljanna Firdausi. Marigayi Injiniya Sisi an naɗa shi a matsayin mai bawa gwamna shawara na musamman akan harkokin gine-gine a ranar Asabar 5 ga watan Yulin shekarar nan da muke ciki ta 2025. Daga jihar Jigawan tarayyar Najeriya, a ranar 27 ga watan Oktoba shekarar nan da muke ciki, ƙungiyar tallafawa marayu da marasa ƙarfi mai suna Hazrat Charity Foundation, ƙarƙashin jagorancin tsohuwar famanan sakatare a ma'aikatar kasafi da tsare-tsaren kuɗi na jihar Kano, wato Hajiya Lauratu Ado Disu, ta kai ziyarar rabon tallafi wanda ɗalibai marayu kimanin 300 suka amfana da littattafai da jakunkunan makaranta da kuma abin zuba abinci. Daga cikin ɗaliban da suka amfana da wannan rabon tallafi sun haɗa da ɗaliban garin Jahun da na birnin Kudu, sai kuma na cikin birnin Dutsen jihar Jigawa, inda kowane makaranta ɗalibai 100 suka amfana da rabon tallafin. A yayin wannan rabon tallafi, Hajiya Lauratu Ado Disu ta ja hankulan ɗaliban da su zama ɗalibai na gari su kuma ba da himma wajen karatunsu da suka sa a gaba. Daga ƙarshe ta yi musu fatan alkhairi. An gudanar da gagarumin taron raya al'adun gargajiya a Jami'ar Bayero da ke Kano a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wato Cultural Day, wanda ɗaliban jami'ar suka shirya tare da goyon bayan mahukunta da shugabannin jami'ar. Taron ya gudana ne a farfajiyar jami'ar da ke New Campus, ya kuma samu halartar ɗalibai, malamai, ma'aikata da kuma baƙi daga wurare daban-daban. Manufar taron dai ita ce karrama al'adun ƙasa da kuma haɗa kan al'ummomi ta hanyar nuna mabambantan al'adu, tufafi, abinci, rawa da kaɗe-kaɗe na gargajiya. Wannan biki ya zama wata hanya ta ilmantarwa da nishaɗi, inda ɗalibai suka samu damar bayyana asalin al'adunsu cikin nutsuwa da alfahari ta hanyar nuna tufafi na kowane yanki na Najeriya, Kamar Hausawa, Yarbawa, Ibo, Fulani da sauran ƙabilu. Ɗalibai daga ƙasashen ƙetare su ma sun taka rawa wajen gabatar da al'adunsu, wanda hakan ya ƙara wa taron armashi. Taron ya gudana cikin tsari da lumana da farin ciki, tare da tabbatar da manufar jami'ar wajen gina ɗalibai masu kishin al'adu da haɗin kai. An gudanar da taron bikin ɗaukar ɗalibai na makarantar koyar aikin jinya da ungozoma da ke garin Bichi a jihar Kano, tarayyar Najeriya, a ranar Lahadin da ta gabata, mai suna Flagship College, wanda Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi MD haɗe da jama'ar ya assasa, na kimanin ɗalibai 124. Taron ya samu halartar manyan baƙi da dama. Daga ciki akwai ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bichi, Honorable Dr. Abubakar Kabiru Abubakar Bichi, da Honorable Rabi'u Suleiman Bichi, da sauran 'yan majalisu da ke ciki da wajen Najeriya.
It gives me a great joy to welcome you all to this maiden matriculation ceremony of Flagship College of Nursing Sciences, Bichi.
Hajiya Munubiya Abdul Jibril ita ce shugaban wannan makaranta. Ta yi jawabin godiya tare da yabawa ɗan majalisar Abba Bichi bisa ƙwarin gwiwar da yake ƙara musu. Ta kuma ja hankulan ɗaliban akan su mai da hankali akan koyon abin da ya kawo su.
We formally welcome 126 pioneering students into the noble profession of nursing and midwifery.
Da yake jawabi shi ma a nasa ɓangaren, Honorable Rabi'u Suleiman Bichi ya yaba wa ɗaliban bisa ƙoƙarinsu na koyon aikin jinya, ya kuma yaba wa Honorable Abba Bichi bisa ɗaukar nauyin sama da ɗalibai 60 don biya musu kuɗin makaranta. A ƙarshe, Honorable Abubakar Kabiru Abubakar Bichi shi ma ya yi godiya tare da fatan alkhairi ga baƙin da suka samu halartar wannan taro.
Ina gode wa majalisa ƙwarai da gaske da suka baro aikin su suka taho wannan makaranta. Allah saka musu da alheri.
Daga Madarasatul Qurratul Ainul Tahfizul Qur'an, an gudanar da taron sauka Alƙur'ani mai girma na ɗalibai maza da mata a harabar makarantar da ke unguwar Kuntau da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano, tarayyar Najeriya, ƙarƙashin jagorancin shugabar makarantar, Malama Nafisa Abubakar Bello. Taron ya samu halartar manyan baƙi da dama. Daga ciki akwai Turakin Wazirin Kano, Alhaji Ɗahir Sa'idu Giɗaɗo, inda suka yi bayanai na jan hankali ga ɗalibai kamar haka.
Don amfani da wannan dama na faɗi kalma ɗaya ko biyu, musamman wajen tarbiyya. Malami wanda ya yi wa'azi, ya yi magana ɗazu, ya yi magana sosai akan harkar tarbiyya ɗin nan, wanda kuma in aka lura a zahirin gaskiya, harkar tarbiyya ɗin nan shine ƙalubalen da muke fuskanta musamman a nan Kano. Ya kamata iyaye su sake dagewa wajen ganin suna kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Yaro a ga yana tafiya makaranta, makarantar addini da kuma makarantar zamani, sannan kuma a dinga kulawa da abokanan da yake mu'amala da su. Sannan ya kamata a kula da tarbiyyar makoci, dan makoci, da tarbiyyar mutanen unguwa baki ɗaya. Su kansu mutanen unguwa ya wajaba a gare su ya zama sun kula da tarbiyyar 'ya'yansu da kuma kula da hada-hada da ke faruwa a unguwarsu, domin galibi yaran nan da suke wannan abu an san inda suke.
Abu na farko ike cewa ba a aje Alƙur'ani a guri wanda yake mara tsarki. Wannan Ubangiji ya riga ya faɗa da faɗinsa cewa la yamassuhu illa al-mutahharun. To haka ba a aje Alƙur'ani a gurin da yake mara tsarki. Sai ya kawo wani abu na biyu, ce da za a aje ƙafarka, da za a aje Alƙur'ani a gabanka, ƙafarka tana miƙe, sai a ce wane gyara ƙafarka, ko kuma a ɗauki Alƙur'ani, ce ba kai ne za ba ƙafa Alƙur'anin za a ɗauke ba, sai dai kai ka ɗauke ƙafarka saboda girman Alƙur'ani.
A yayin gudanar da taron, an raba wa ɗalibai allunansu na sauka tare da Alƙur'ani mai girma. Daga bisani aka gabatar musu da darasu bisa ga kowace al'adar sauka. A ƙarshe an karrama shugabar wannan makaranta tare da sauran malaman cikinta. Jim kaɗan bayan kammala taron, a gefe guda, wakilanmu na Tauraruwa TV sun zanta da wasu daga cikin baƙin da suka halarci taron, ga abin da suke cewa.
Sunana Ahmad Tijjani Hussaini Tijjani Gano, mai taimakawa gwamna akan harkokin al'ada da nishaɗantarwa. To da farko dai muna musu fatan alkhairi da wannan gagarumar nasara da ka samu ta katamala Qur'ani. Abu na biyu, muna ja musu hankali da su riƙe Qur'ani hannu biyu. Idan mutum ya sauke, ba daina zuwa makaranta yake ba, ana fatan shi ma ya zama malami ya saukar da wasu. Saboda haka muna jawo musu hankali da su sa kannansu ko yayyansu ko duk wanda suka ga Za su iya ba gudunmawa su ma akan harkar ilimin nan, su tsaya a kai kamar yadda aka koya musu, su ma su koya wani, kuma su tsaya su ci gaba da koyon ilimi. Akwai Qur'ani, akwai littattafan hadisi da sauransu. Shi ilimi haka mutu ba za ka ƙare ƙarshensa ba. To muna ƙara jan hankali a gare su su tsaya tsayin daka akan ilimi, kamar sun sa ɗan bane yanzu an ba su wani certificate na cewa za su iya.
Wannan rana mai girma da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana sauke littafi mai girma na Alƙur'ani na 'ya'yanmu, muna bayyana godiyanmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da farin cikinmu wanda ba zai iya kwatantuwa ba, ba zai iya misaltuwa ba ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da wannan ni'ima mai girma da yi mana. Na haka muna jaddada godiya gare mu, kuma muna godiya ga wannan gidan Tauraruwa Talabijin, Tauraruwa TV, da suka ba mu gudunmawa, suka yi ƙoƙari wajen zuwa su ɗauki abubuwa na wannan shirye-shiryen sauka. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya alkhairi, ya yi albarka ga wannan gidan TV, Tauraruwa TV. Muna mata fatan alkhairi da wamamman alkhairi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Rukayya Haruna Abdullahi. Allah isaka da alkhairi, Allah isa Alkur'ani ya cece mu, Allah isa ilimin ya zama mai amfani a gare mu.
Allah ya sa saukar ta zama alkhairi a tare da su. Yadda Allah ya ba su ikon haɗawa, to Allah ya ba su ikon haddacewa. Idan Allah ya ba su ikon haddacewa kuma, Allah ya ba su ikon yin aiki da shi.
Su ma wasu daga cikin ɗaliban da suka rabauta da wannan sauka ta Alƙur'ani mai girma sun nuna farin cikinsu kamar haka.
Muhammad Ibrahim. Gaskiya na yi farin ciki mara misaltuwa wanda gaskiya ba zan iya bayyana shi ba. Iyayena da malamai na ina musu godiya mara misaltuwa, ina musu addu'ar Allah ya saka musu da gidan aljanna. Mahaifina kuma Allah ya ji shi.
Sunana Bashir Muhammad Ibrahim. Mun gode wa Allah da ya sa muka kammala karatun Alkur'ani. Muna kuma iyayenmu godiya irin jajircewar da suka yi mana har muka gama karatun nan ba tare da sun gaza ba. Mun gode sosai da kuma malamanmu da suka tsaya tsayin daka suka ga mun yi karatun nan. Mun gode sosai.
A ƙarshe ita ma shugabar wannan makaranta ta Qurratul Ain ta zanta da wakilan namu.
Makaranta ce muka assasa ta tun daga lesson a gida da yara ƙwaya bakwai, wanda yaran ma na yayata ne sai nawa guda ɗaya. Muka fara a hankali a hankali har muka buɗe makaranta. Yanzu muna da ɗalibai, alhamdulillahi. Sannan mun fi ƙarfi ga taimakawa marayu haka da marasa ƙarfi, don sautari ma marayu marasa ƙarfi ba ma karɓan uniform, kuɗin form, muna ba su uniform, littattafai da sauran abubuwa dai na buƙatar ɗalibi ɗan makaranta. Wannan sauka da suka yi kusan mataki ne na farko. Yanzu aka fara karatun. Idan suka koma maybe za su ƙara wani gyare-gyare ko su ɗau hadda ma. Sannan a gida ma kana ɗan muraja'a, kana muraja'a, zai taimaka maka wajen zubewar karatunka. Shi karatu da ka zauna ka daina yin sa, shi ma zai daina ka. Da ka juyo masa zai nuna bai san ka ba. Saboda haka ina ja musu kunne da kar su zauna su saki jiki cewa mun yi sauka, bara in zauna a gida ba wani abu da zan ƙara yi. Su yi ƙoƙari su dawo makaranta su juya hadda ko kuma su juya gyaran karatu.
To masu kallon mu, duka duka da wannan rahoton muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako, amma kafin mu sallama za mu karɓi wani saƙo. To madalla, a madadin gidan talabijin na Tauraruwa da ta saba ɗaukar nauyin kawo muku shirin a kowane mako ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Alhaji Muhammad Salisu, sai waɗanda suka ɗauki hoton ɗan Litinin Murtala da Kabiru Lawan, sai wanda ya tace hoton Kabiru Shehu, sai Kabiru Yusuf Garba da muka saba gabatarwa a kowane lokaci, sai Bashir Mudi ya kasai da ya shirya shirin. Suna na Sa'adatu Salisu da na gabatar nake cewa masu kallo sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa da shirin rahotanni na musamman a tashar Tauraruwa TV Shakallo.